Wanda ya sha azumi biyu, wani uku, wani biyar, wata matar 10, wani 15 ma, wani 20 ma. To ga kuma wannan azumi na sitti Shawwal.
Na'am.
To me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi, ya biya bashi. Dainullahi a haƙƙo an yi ƙuda. Bashin Allah shi ya fi cancantan a biya.
Na'am.
Yanzu kamar mutum ne ana bin sa 1,000 bashi, sai kuma ya sadaka da 500. Ya kaga wauta a wajen wannan? Ya kaga rashin wayo a wajen wannan? Eh, kakan sami wasu mutane haka suke. In ka zo kana bin su bashi, 1,000 ne kuɗin gaba, amma sai baka 500, ce wannan kyauta ne, 1,000 tana nan a kan shi.
Allah ya rage da shi.
Shi kuma mai bin bashi da yake yana son banza, ce to ba komai, sai na juyo. In ya sake juyowa sai a bashi 500, a ce dai 1,000 tana.
Ayya.
To wace 1,000 ce take ka? Ai ya riga ya gama biyan ka.
Lallai ga.
Saboda haka jama'a, wanda duk ake bin sa bashi ya biya, ya biya bashi.
Na'am.
In akwai sauran lokacin wannan azumin sai ya yi. Idan babu shi kenan. Na ji wani malami yana cewa, na ji ko daidai daga cikin manyan malamai yana cewa mutumin da ya biya bashi bai samu ya yi sitti Shawwal ba, ana fatan Allah ya haɗa masa ladan ma gaba ɗaya. Gashi ya biya bashi kuma a ƙara masa da bonus ɗin sitti Shawwal. Saboda haka ya ce kar mu lura da hadisin Aisha da take cewa ana binta azumin Ramadan ba ta iya biya har sai Sha'ban. Wasu suka ce to ai tunda kuwa za a iya daga Ramadan har ya je Sha'ban ba a biya ba, to ba sai a yi sitti Shawwal ba.
Na'am.
Ya ce a ita Aisha tana nuna cewa shagalin Annabi shi ne yake hana ta rama azumin har ta kai ce. Menene shagali? Ayyuka da take wa manzon Allah. Sannan manzon Allah ba shi da lokaci wanda za a ware masa a ce yanzu ne zai sadu da matarsa ko ba yanzu ba.
Na'am.
Su sun riga sun kware sun waye. Mu matanmu ne na yanzu suke da lokaci, sai tsakar dare tukunna za ta yadda da mijinta, ƙarfe 1 dare. Da ita ta ce shagalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana ta ramawa. Malamin ya ce to kaga wannan ba abin nan ba ne. Abin da yake muhim shine sabiqu ilal khairat, ku yi gaggawa zuwa ga aikin alheri, shine rama azumi. Wanda duk ya mutu ana bin sa azumi bai rama ba kuma ya samu lafiyar da zai rama, irin wannan ne ake cewa to bari a rama masa, saboda ba shakka zai iya samun matsala da Ubangiji.